Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a darasin Nahawul Wadih juz'i na biyu, wanda darasi ne na yin wasali sama na fi'ili mudari'i bayan au ya zo, wanda yake da ma'ana ila ko kuma illa. Sai mu ɗauki al'amthila, wanda na ɗaya shine ya ce istami nushat tabib, ka saurari gargaɗin likita ko mai magani, au yatimma shifa'uka. In za ka fassara kai tsaye sai ka ce ko za ka samu lafiya, ka saurari nasihar mai magani ko ka samu lafiya, shine ma'anar. Amma au ai ila yutimma shifa'uk, izuwa samun lafiyarka, ma'ana wannan sauraron nasihar tashi shine silar samun lafiyarka. Tahabbab ikhwanik, ka so ‘yan uwanka, au tanala ridahum. Ma'anar jumlar shine ka so ‘yan uwanka don ka samu yardar su. Ridahum ai su ma in ka so su za su so ka. Na uku shine yu'aqabul musi'u, ana wa almusi'u, mai laifi ko mai munanawa ko wanda ya yi wani ba daidai ba, yu'aqabu, ana mashi uquba, au ya'tadhar, ko kuma a mashi uzuri, ma'ana illa an ya'tazara, ana mashi uquba har sai in ya nemi yafiya, tunda illa ita ce muqaddar anan. Yuhramu tilmizul mukafa'ata, a tilmizu ɗalibi, yuhramu ana haramta mishi, ma'ana ana hana shi al-mukafa'a. Abinda ake cewa mukafa'a shine wani tukuici ko wani kyauta da ɗalibi in ya zo na ɗaya, don jin daɗin uwaye ko wani zai ɗauka ya bashi don ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa. To ana hana ɗalibi wannan kyautar, au yajtahida, ai ila yajtahida, har sai ya yi ƙoƙari, ma'ana sai ya yi ƙoƙari ne sannan za a bashi wannan kyautar, saboda ba banza haka nan ake bada ba, ana bada ne da dan a ƙarfafa yara su dage da karatu. Ma'ana ɗanka ya zo na ɗaya a aji, ka ɗauki wani abu ka bashi ya san da abin nan mai mahimmanci ne. To shine yuhramu, ana haramta wa atilmizu ɗalibi almukafa'a, wata kyauta ta musamman, au yajtahida, ai ila an yajtahida, har dai sai ya yi ƙoƙari. Albahat shine alkalimat, kalmomi na yatimma da kuma tanala wa yata'azzar, dukan sun ɗauki nasaba nasaba, wa yajtahida duka nasaba suka ɗauka, amma asalin su mudari'i ne, zuwan au ya kawo ɗaukan nasabar su. Yace ma fil amsalati sabiqa, cikin misalan nan huɗu da suka gabata, kullaha af'alun mudari'a, kullum minha masbuqun bi harfin huwa au, kowanne an riga shi da wani harafi wanda shine au. Wa idza ta'ammalna hadha al-harf, in muka lura da wannan harafi, ma'ana au, fil mithalaini al-ulayaini, cikin misalai biyu na farko, wajadnahu, sai mu samu wannan misalan biyu na farko bi ma'ana yana nufin ila ne, li'annahu, saboda shi, yasihu an taba'a ila, yana inganta a gurin au ɗin nan sai ka ɗora ila fi maudi'ihi, a gurin wannan au ɗin, ma istiqamatil ma'anal maqsud, saboda tare da tsaida ma'anar da ake nufi. Fataqul, sai ka ce istami, ka saurari, nusuhat tabib, nasiha ko kuma gargaɗin mai magani ko shawarwarin shi, ila an yutimma shifa'uk, har zuwa lokacin da zaka warke. Kaga jumla ta yi. Wata habbab, sai ka ce kaso, ila ikhwanik, kai soyayya, ka nuna musu soyayya su ƴan uwayenka, ila an tanala ridahum, har zuwa da wannan nuna soyayyar har ka samu yarda su, ko da da akwai wani rashin jituwa. Wa idza ta'ammalnahu, in muka lura da wannan misalin, fi almithalaini al-akhiraini, a misali biyu kuma na ƙarshe, wajadnahu, mun same shi, ma'ana za mu same shi bi ma'ana illa, yana nufin illa ne, li'annahu, saboda shi, yasihu an taba'a, yana inganta ka ɗora illa a wannan gurin na au, fi mawdi'ihi, a gurin au kenan, ma istiqamatil ma'anar maqsud, tare kuma da tsaida ma'anar da ake nufi. Fataqul, sai ka ce yu'aqabul musi'u, mai laifi ana mishi uquba, illa an ya'tazara, sai dai in an mishi uzuri ne sai a jaye uquba kenan. Wa yuhramu tilmizul mukafa'ata, ana haramta wa ɗalibi kyauta ta musamman, illa an yajtahida, har dai sai yayi ƙoƙari. Wa idha nadarna ila awakir al-af'al al-mudari'ata, in muka dubi ƙarshe ƙarshe na duka fi'ilai mudari'ai, ba'da au hadhihi, bayan wannan au din, wajadnaha, sai mu samu ƙarshen wannan mansubatan, ta ɗauki wasali sama, min gairi an takuna masbuqatan, tare da ta kasance ba an riga ta, bi adawati nasbin, da wasu ada an lan kai, duka ba su zo ba, kawai aune ya zo zahira, ba su zo ba a zahiri, ma'ana kenan sun zo amma a ɓoye.
Shine almudmir ɗin wanda kawai an shigar da shi ne. Wa idan tufa haka ne a yayin nan labudda ba makawa an yakuna nasbuha binasibin mudmirin, ba makawa ya kasance nasbuha, yin wasali saman wannan fi'ili mudari'in, da wani nasib, wani ada ko kuma harafin nasaba almudmir wanda an shigar da shi, zan ce mana da Hausa, huwa shine an. Li'annal ma'ana, saboda ita ma'ana, la yastaqimu, ma'ana ma'anar ba ta tsayuwa, jumlar ta yi kyau, bi takdiri gairiha, da kaddara wani an a cikin wannan jumlolin. Ma'ana an ce kaɗai ake kaddara cikin wannan misalin wanda a ɓace take, kamar abin da yake nihi da mudmir. Ya ce baya inganta a ƙaddaro wani daga cikin haruffa na nasiba lil mudari wanda suke wa mudari'i nasaba sai wannan ɗin an ɗin, illa an, ila an kenan, duka dai an ce ake sawa, wanda in za a yi takdiri ne ake bayyana ta, wanda a zahiri in kaga au kaza au kaza kawai babu wannan an ɗin. Walamma kanat an, yayin da an ta kasance, la tazharu qabla al mudari, ba ta bayyana kafin mudari inda aka riga shi da au. An za ta iya bayyana, amma mudari in aka riga shi da au, shine karatun, to idmarin ta ake, ana batar da ita ne kawai. Daga an ce au sai a zo da fi'ili mudari'in kuma mansub, amma yayi nasaba ne da wata an wanda a shafa take. Wa hadhihi, kaga wannan, kanat ta kasance wajibatul idmar, ya zama dole ne a yi idmar ɗinta, ma'ana ba za ka kawo ta a bayyana ba. Sai mu ɗauki ƙa'ida ta 45 a littattafan kuma ta ɗaya a darasin. Yansabul mudari'u, kenan fi'ili mudari'i yana yin wasali sama, ko kuma yunsabu, ana mishi wasali sama, bi an mudmira wujuban, da an wanda ake shigar da ita kuma tilas ne. Wannan mudari'in da ya zo bayan au ya yi wasali sama ne da an almudmira, amma ƙaddara ta ake, mahazufa ce. Ba da au, bayan au, kamar yadda na bayani, au wanda take nihin allati, wadda bi ma'ana au din na abin da take nihi ila, ko kuma au tana nufin illa kenan, in ila an yutimma, illa an ya'tadhar. To wannan shine abin da yake so mu gane, cewa an tana zuwa bayan au kafin mudari'i, amma an din ba a lafazta ta kuma ba a rubuta ta, wanda he a irabi ne ko kuma ana so ka fahimci jumlan ne sannan zaka ce nan ai akwai an almudmira almahzufa taqdiruha wajibun, saboda fi'il mudari'i ya zo bayan au ne. To in ya zo bayan au ana kaddara ila ne ko kuma illa. Wannan shine darasinmu na yau, kuma za mu ci gaba da darasin a mudari'i in ya zo ba da hatta. Nan dai shine ƙarshen darasin wannan, sai mun haɗu a na gaban shi insha Allah. Anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.